Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da Real Madrid sun tashi wasa 2-2 a wasan farko a dab da ƙarshe na gasar zakarun Turai wato Champions League a ranar Talatan nan. Ɗan wasa Vinicius Junior ne ya fara ciwa Real Madrid ƙwallo a minti 24 a karawar da suka yi a Allianz Arena. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Bayern Munich ta farke ta hannun Leroy Sane minti 4 tsakani, Harry Kane ya ƙara ta biyu a bugun fenalti. Sauran minti 7 a tashi daga karawar Real Madrid ta farke a bugun daga kai sai mai tsaron raga a hannun Vinicius Junior. Bayern Munich ta kawo wannan gurbin bayan da ta yi waje da Arsenal. Ita kuwa Real Madrid ta zo wannan matakin ne bayan da ta fitar da Manchester City mai riƙe da kofin na bara. Real Madrid mai gasar zakarun Turai wato Champions League guda 14 tana dab da lashe La Liga na bana na 36 jimilla. Ita kuwa Bayern Munich mai kofin zakarun Turai shida ta rasa ɗaukar Bundesliga a kakar nan bayan lashe 11 a jere. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ce ta ɗauki babban kofin tamola na Jamus a karon farko a tarihin ƙungiyar sama da shekara 100. A ranar Laraba 8 ga watan Mayu ne za a buga wasa na biyu a gasar zakarun Turai wato Champions League, inda Real Madrid za ta karɓi baƙuncin Bayern Munich a Santiago Bernabeu. A ƙasar Sipaniya ne za a tantance tsakanin Bayern Munich da Real Madrid, shin waye zai je matakin ƙarshe. Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sabbin labarai za a sanar da kai. Mun gode.